Ibrahim Hassan ko Dan Kwambo, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ƙara masa ci gaba, abin da yake nema na buƙatunsa Allah ya biya masa tare da namu gaba ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, yau 4 ne ko ga watan Ramadana, hijirar fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta da shekara 1439, wanda ya daidai da 20 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa na Maryamu alaihi salatu wasalam ta da shekara 2018. Muna cikin suratul Sharh, za mu tashi aya ta 18 daidai a shirin insha Allah, aya ta 17 a martani. Allah ka mana taimako da taimakonka, ka mana gudunmawa da gudunmawarka, ka mana kariya da kariya. Allah ya ce:
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Allah ya ce: afaman kana mu'minan, shin wanda ya kasance mai imani ne, ya yi imani bil kitabi, da wannan littafi na Alqur'ani, wal amal bihi, kuma yana aiki da shi, kaman kana fasika, zai zama kaman fasiki, kharijan, wanda ya fita an da'a, daga yin biyayya, wal amal, da kuma yin aiki da ma unzila ilayhi, da abin da aka saukar masa, min al amali, na aiki, ma unzila ilayhi, da abin da aka saukar masa, min al kitabi, na littafi, ba za su yi ba. La yastawi, Allah ce ba za su yi daidai ba, inda Allah ya wurin Allah, fi daraja wajen ɗaukaka da daraja. Kullum mutumin kirki da mutumin banza ba sa yi. Allah ya ce:
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Saboda haka ko a gwamnatance, a duniyance, idan aka zo gwamnati ta ɗauke ka aiki a ƙaramar hukuma ko a jiha ko a ƙasa, ƙa'idar da ta sa sai ka bi. Na farko shi ne ka yi karatu, ka yi primary school naka ne, ba algus, ba ƙarya, ba dubu a ciki. Ka yi secondary school naka ne, ba rubutu, ba tsallake, ba ƙarya a ciki, naka ne, ka zauna ka yi. Wataƙila ka yi diploma, wataƙila ka yi NCE, wataƙila ka yi digiri zuwa sama, sai kana neman aiki, sai kana neman ma'aikata, sai ka zo ka kawo, aka duba, aka ɗauke ka. Lokacin da ka kai shekara 60 a duniya, ko ka kai shekara 35 kana aiki, sai a maka ritaya. Idan aka maka ritaya, sai a tattaro gwargwadon ƙarfin karatunka, gwargwadon kwalinka, gwargwadon yadda gwamnati za ta biya ka. Wani ya samu miliyan 1, wani miliyan 2, wani miliyan 3, wani miliyan 10, wani miliyan 3, kuma a yi ta biyan ka har ka mutu, saboda ka bi ƙa'idar gwamnati. Wahala dai a duniya Allah ya tsare ka, irin wanda ake son ta mummunan da babu, saboda ka bi ka'idar dokar gwamnati da ta faɗa ka bi. Saboda haka ka yi ta shekarar ka 60, duk wata za ka ji alert, ka je ka ciro kuɗi ka kashe, saboda ka'idar gwamnati ka bi. To ka'idar Ubangiji ne Allah zai baka aljanna yadda take da daɗin nan, baka bi ka'idar sa ba, waye kai? Ka zama ɗan ƙwaya, ko ka zama ɗan giya, ko ɗan sara suka, ko ka zama munafiki, ko ɗan luwaɗi, ko mazinaci, ko magulmaci, ko maha'inci, ko mayaudari, ko mai hasada, ko mai girman kai, ko mai jiji da kai, duk wannan sifofi na wuta ne kuma su. Saboda haka ba yadda za a yi ka shirya da Ubangiji lafiya. Fasiki ne kai. Saboda haka in baka daina fasikancin nan ba, to za ka tagayyara. Allah ka tsare tun daga duniya. Fassarar ayan yana gaba. Sai Allah ya ce, amman ladina amanu, amma wanda suka yi imani da Allah. Imani da Allah shine ka yadda Allah shine Allah, shine mai baka, shine mai hana ka. In ya baka a baka, in bai baka ba, ba mai baka. Wayonka bai ƙara maka, rashin wayonka bai rage maka. Wannan shine imani. Abinda za ka ci an riga an ajiye shi. In ka je kasuwanci, ka san duk wayonka, duk wani rubutu da za ka yi da haɗa mai kyau da mummuna, wannan kuɗi da zai shigo maka hannu, wallahi zai shigo maka. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin imani, ya ce da barawo zai je saci miliyan 10, bai da miliyan 10, shine 1,000. Misali, baka da 1,000, ka je ka saci 100,000 ko miliyan 10, Da yake da shi a jikinsa sai ya fita ya gaya kowa. Ina zama maka imani. Sai ya gaya kowa, yi ta tafiya a daji, shi bai san inda za shi ba, yi ta tafiya a jeji, sai ya leƙa wani dutse, sai ga bai masa ba, sai sake tafiya ne ya samu wani kunkurumin dutse, ihun kamar za sai shiga, ya zo da shirin abinsa, iya zaune yana so ya gwada Allah. Sai hadiri ya taso. Da hadiri ya taso, sai masu safara suka zo da raƙuma da shanu da dawakansu, suka zo wucewa. Da hadiri ya taso suka dudduba, sai ka ce bari su shiga su shiga. Suna shiga suka ɗauko kayan haske-haske suka haska, sai suka ga mutum. Suka mishi magana sai ƙi magana. Sai suka ciro kayan su da shiri dan masu wannan tafiyar da ba haka suke. Dan ana ce yana faɗi wa shago, ya ce ina faɗi maka goga, garin da duk kaka kwana tafi da shirin ko kana ishe ba cikin mahasadanka. Inda za ka tafi, tafi da shirin. Saboda haka sai suka ciro kayan aiki, suka ce duk abin da zai faru ya faru. Suka mar magana, suka zo har jikin suka sai suka ce ko mahaukaci ne. Suka ciro madararsu suka ce a bashi, suka ce a'a, kun ga an yi iska an yi ruwa, gashi yana rawan sanyi, a ɗumama wannan madarar. Sai aka ɗumama ta, aka ce ga madara ya ƙi karɓa. Sai wani ce kai da alamar yunwa a jikinsa, amma mahaukaci ne, ku danne shi ku tura masa. Suka danne shi za su tura masa, ya ce ku bari. Sai suka bashi madara ya sha. Sai ce shi ya gwada Allah ne kuma ya da Allah Allah ne. Duk inda kake abincinka zai biyo kai imani da wannan. To me za ka je kai ta dubu-dubu? Sai ka yi munafunci ka samu da za ka yi bakinka. In ka ci da kanka haram ko ka ci da ‘yanka haram, ba za su bi Allah ba. Amanu kenan, kalmar imani, sai ka yarda Allah Allah ne, shi ke bayarwa, shi ke hana. Ka zama mai amana, duk inda aka yi amana da kai ka mika ta. Al'amanatu tajlibu rizqa wal khiyana tajlibu al-faqr. Duk lokacin da ka zama mai amana, to Allah zai sa amana ta zama sanadin jawo maka arziki. Duk lokacin da ka zama ha'ini mai ha'inta, duk inda aka yi harka da kai sai ka cuci mutane. To alkha'inu la yamutu illa faqiran zalilan. Kullum mai ha'inci bai mutuwa sai dai talaka kuma kaskantacce haka za ka mutu. In za a cika maka masallaci da kuɗi sai ya ƙare kafin ka mutu. Wallahi summa tallahi za ka mutu kaskantacce da ciwon da baka da shi. To amanu kenan. Wa amma alladhina amanu wa amilu salihati, ko bayan ka yi imani kai aiki mai kyau. Ai da ni aka yi sallah, da kai aka yi sallah, ka san sallah ne? Ka zo kana sallah kana zagin Allah, kuma ka ki ka saurara. Kun aliman aw muta'alliman aw sami'an aw muhibban wala takun kamis fataha. Yi ƙoƙari ka zama malami a duniyar nan a yau babu annabi. Daraja mafi koli shine malamin Allah, ba dan duniya ba, ba mai karatu dan ya samu abin da zai ci ba, ba mai karatu dan ya suna ba, ba mai karatu dan a ji shi ba, ba mai karatu dan riya ba, ba mai karatu dan hasada ba, ba mai karatu dan a ce ya fi kowa ba. Malamin Allah mai aiki dan Allah, wanda in ya faɗa a bakinsa daga zuciyarsa take fitowa, sai ta shiga zuciyar masu imani. Wallahi summa tallahi, in ƙarya kake ka faɗa daga harshen ka, kunnen su zai tsaya, ba zai shiga zuciyarsu ba, dan ƙarya kake ba ka yi Allah. Saboda haka abin da muke faɗa na in dan Allah muke faɗa zai shiga jikin mutum. Ya gyara zuciyarsa. To kai ƙoƙari ka zama malami, shine daraja mafi koli a wannan zamani. In baka zama malami ba, ka zama ɗalibin ilimi. Ka ɗauki littattafanka, alƙur'ani, hadisi, fiqh, sauran littattafan tauhidi, ka riƙa tafiya makaranta, shine daraja na biyu a duniya. Daraja na uku, ausani a wannan ƙungiya a ce baka sauraro, to me kake so ka zama? An yi sallar magariba, an tashi za a yi wa'azi, ana uzu billahi minash shaitani, ana kuma shi kana cewa jira ku jira mu kai. Kana bin su kuna tafiya kuma yadda ba wanda zai ji. Inda asuba ne ya tafi ne zai kama bacci. Bacci bayan sallar asuba turisul faqara, yana gadar da talauci. Kuma talauci nan wani iri? Ko talauci rashin kuɗi, ko talauci rashin arziki, ko talauci rashin lafiya, ko talauci rashin jama'a, duk wanda Ubangiji baka ya hana. To me za ka yi? Ko kuma gulma za ka je ka yi, ko Rabbikal a'la, zagi Ubangijinka, sabbi isma rabbikal a'la, zagi sunan Ubangijinka mafi girma. To ai ba haƙuri ba ne, hasa ne. Sabbi isma rabbikal a'la ne. Ka ce sabbi isma rabbikal a'la, mai ala ya ce wa sabbihi da zagin sa. To baka iya ba. Ya zo yana cewa alhamdu, alhamdu ma bai iya faɗa ba, sai ya ce billahi. Ya za ka yi da shi? Bai tsaya ya saurara ba. Ko ka zama na ƙarshe shi ne mai tambaya, ina ake da wa'azin ƙasa, ina ake da wa'azin jiha a wannan ƙungiya, ɗan wannan ƙungiya ke, ina ake da wa'azin local government, ina ake da wa'azin rassa, ina ake da karatu a masallatai, yau mu je gun tafsiri mu ji. Duk wannan falalan da ake yi ba kai kana can kana shi mutunka, kuma an ce Allah ya ba mu aljanna ka ce amin. Mai alali ya ce ƙaunin imani, faɗin imani bai isa sai ka ƙudurce a zuciyarka, sai kuma ka yi aiki da shi. In aka rasa ɗaya a cikin bai ba. Saboda haka wa amilu salihati, suka yi aiki mai kyau, in ji Allah. Falahum jannatu, suna da aljanna ma'awa makoma, nuzulan wanda ake musu liyafa, huwa shine ma yu'addu wanda ake tanadinsa lidhayfi ga baki, min alqira bi ƙasar alqafi kenan, wata makwanci mai kyau, bima kanu da abin da suka kasance ya amalu da suke aikatawa. Allah ka samu ciki. Sai me?
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Na'am. Wa amma alladhina fasaqu, amma da suka yi fasikanci, fasikanci nan bil kufri zai yi kafirai ne su. Kun ga wannan arna ke ni kenan. Wa takazib ko kuma ƙaryatawa suka yi, an ce su yi aiki suka yi. Bil kitabi da alqur'ani, to fa ma'awahum nar, makomansu ita ce wuta. Allah ka tsare. Kullama aradu, duk lokacin da suka yi niyya an ya kharuju min su fita daga wannan wutar, u'idu fiha, sai a mai da su cikin ta. Wa qila lahum, a ce musu zuqu, ku dandani azaban nari, azabar wuta, allati wacce, allazi wanda sifatu ne li azabi din, shine allazi din sifa ce na azaban, kuntum bihi, ko kasance da wannan wutan, tukadibu da kuke karyatawa. Wane ka daina shan giya, wane ka daina caca, wane ka daina annamimanci, wane ka daina ƙarya, wane ka daina munafunci, wane ka daina sharri, wane ka daina luwaɗi, wane ka daina kaza kaki, wacce ki daina kaza kaki. Kuma an ga daman ya kace daga duniya sai Kaduna. A daga duniya sai barzaku. In ka faɗi haka da isgilanci ka yi ridda, don ka karyata aya, ka karyata hadisi. Daga duniya sai barzaku, ba daga duniya sai Kaduna ba, sai barzaku. To wannan ƙaryata wanda kai ka aikata ma sha'a, to dama man fa'ala ma sha'a laqiya wasa. Al-insanu yaf'alu ma yasha'u qabla an ya'ti bima la yasha. Mutum yakan yi abin da yake so kafin abin da bai so izo ya same shi. Dole ne wannan abu. Duk wanda ya yi abin da yake so sai ya ga abin da ba so. Kowa shi. Wallahi su sai ya ga abin da ba so. Saboda haka in ka aikata abin da kake so za ka ga abin da ba ka so. Saboda ita rai kullum ba ta son alkhairi. La'amaratu bisu'i ce illa ma rahima rabbi. Allah ya ce
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
wala nuziqannahum, Allah ce wallahi sai mun ɗanɗana masu min al'azabi al'adana, daga azaba mafi kaskanci. Azabar duniya ita ce azabar duniya mafi kaskanci, bil qatl, za su jawo su tinkari musulmi a kashe su, wal abd, ko kuma a ribance su, wal jadabi sinin, ko kuma a jarrabe su da rashi, shine fari, wal amradi, da kuma cututtuka, wal fitan, da kuma tashe-tashen hankali. Baka san wannan ba ko? To bari a maka misali. Yanzu misali mutum ya sayo mota Golf ya baka, Wani ka rinka zuwa duku-duku ko Potiskum Potiskum, kana zuwa karɓi sabo abinda na saye ta 900,000. Saboda a kullum ka rinka mun bashi 1,500. Ka samu shi ya samu. A sati 100,000 da 100,000, 1,500 a kwana bakwai nawa? 10,000 na da nawa? 10,500. Ya ce duk sati ka rinka ban 10,500. Satin farko sai ka kawo mishi 10,500. Daga wannan satin kun rinka wallahi tallahi. In ka je ka haɗa baki da wani mugun mai gyara ya shirya ƙarya, ya ce ka canja noti na kaza, yau ka je kaza, kuna ta wasan ɓera da kuliya da shi. Ƙarshe kai abin da shaidan ya nuna maka, yi ƙoƙari ka tara naka kafin ya ƙwace motar kai ma ka saya. Abin da shaidan zai gaya maka ya shirya maka, ka dogara da wani, ka bar Allah. To sai ka je kana nan kana nan kuna ta artabu da shi har ka tara kuɗi. In ya zo ya karɓe sai ka siyo mota ko na ko mashin. Mafi sauƙi mashin ɗin ya rabka ka da ƙasa a kai ka asibiti sai ka yi sati 2 ka farfaɗo ba. Don haƙƙinsa ne ba naka ba. Da kuɗin mashin ɗin da kuɗin da babarka ta tara sai an je ƙauye an sai da gona a dawo a biya kuɗin jinya. Kuma in ka taya sai ka taso gafili, ka taso wawa wawa haka saboda ka da ku akan titi, saboda haƙƙin wani ne ba naka ba. Haka kawai mota za ka ga ta kama da wuta tana ci. Haƙƙin mutane ne. Sun tara sharri, sun ɓoye abinci sun ƙi sayarwa wai saboda su ɓata mulkin wani, ko sun ɓoye mai, ko sun ɓoye ɗan kunne, ko sun ɓoye abinci, ko miyagun malamai, ko su ɓata ma gwamna rai, ko su ɓata shugaban ƙasa ko wani ciyama. An haɗa baki da su don dai a yi magun magun don a ci mutuncin wani, sannan ka samu abin da za ka ci. Sai an jarrabe ka da wannan bala'i. Babu dama, a zulmu la yadumu wa in dama barka. Wallahi tallahi zalunci bai zama, in kuma ya zauna yana rusa ne ƙasa. Babu mutumin da yake zalunci ci nasara ba taɓa ko wallahi, sai dai iya lokaci da Allah zai baka. Amma babu ka san wannan ka yi aiki da wannan, ka riƙe wannan. Saboda haka sai an jarabe ka da wannan tashin hankali. Sai ka je ka ga wannan ya ce shi ba shan giya, shi ba ya caca, amma akwai ƙarya. Kaga an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka ce mai imani zai iya zina? Ce zai iya in ta ɗauro. Mai imani zai iya shan giya? Ce zai iya in ta ɗauro. Aka ce mai imani zai iya ƙarya? Ce a'a. Me yasa? Me fikihun wannan hadisi? Idan ka sha giya sharrin kai kaɗai zai shafa. Idan ka yi zina sharrin kai kaɗai zai shafa. Amma in ka yi ƙarya sai ta shafi al'umma. Sai ta shafi al'umma. Ba ta tsayawa kai kaɗai. Yanzu wani ya zo ya samu ƴan kwamitin nan ya ce na ba ku 500,000, ai kabbara Allahu akbar, sai ta musulmi ba har abokin azumi. To mutum nawa za su halaka kai? Iya gani alai sai da ya ce mutanen banza mutu. 500,000 aka ba su amma an gama musu. Kaga ya zage su ya halaka. Ya ce musu mutane, kaga wannan Kafin ya kai shi. Wannan kaɗan kenan. Malamai nawa aka taso da su suna da'awa akan suna so koma sihiri saboda rashin gaskiya? To Allah ka tausaya mana. Saboda haka irin wannan sai ya same su wal fitan da fitinoni kala kala. Haka ne ko? Duna Allah ya ce ai qabla azabil akbar, kafin azaba mai girma, ai azabul akhirah shine azabul lahira. La'allahu zai yi su in aka musu wannan azaba daga duniya, man baqiya minhum, wanda ya saura daga cikin su bai mutu ba, yarji'una ko sa komo ila imani, zuwa ga imani. In ka ga fitina tana ta faɗo maka, to ka tashi cikin dare kai sallah, ka fashe da kuka, ka ce Allah, in ina maka laifi ne ban gano ba, ka nuna mu. Idan kuma ka sani, ka ɗau alƙawari ba za ka sake ba, za ka fita cikin wannan fitina. Akwai kana ma Allah laifi kada ka sani ba, sai ita jarraba ka da fitintunu kala kala, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Akwai jarraba da ake maka dan a ƙara maka imani, akwai jarraba wanda ke bin wannan. Wannan ya faru kai cikin dare ka gaya wa Ubangiji, zai nuna maka, zai hango maka irin laifin da kake yi. Zai yi kai kana laifi, kai baka san kana laifin ba, kuma ka tsokane Allah ne, shi kuma Allah ka tsokane shi ba zai ƙyale ka ba. Yace falan ma asafuna in taqamna minhu, yayin da Fir'aun ya ba mu haushi sai muka mai masa da martani. Martanin Allah bai da fa agara kanahum ajma'in, muka dulmiye da su gaba ɗaya. Allah ya ci gaba.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Na'am. Wa man ay la ahadun, babu wani mutum guda azlam wanda ya kai shi zalunci mimman zukira, ga wanda aka ambaci bi ayati rabbihi, da ayoyin ubangijinsa shine alqur'ani, summa a'rada anha, sai kau da kai, lam ya'mal, bai yi aiki bi ahkamiha, da hukunce hukuncenta ba. Inna ya ce, sai Allah ya ce mu minal mujrimina, game da masu laifi, Allah ya ce muntaqimuna, masu mai musu da martani shine mujrimina almukaddibina, masu ƙaryatawa bihi da shi, war rusul, ko kuma ƙaryata manzanni, li'annahu la jarama, haka ne ko la jurmu, babu laifi ashaddu, mafi tsanani, min zalika, kamar ƙaryata alqur'ani ko hadisi. Saboda haka Allah ce muntaqimuna, mu masu mai da martani ne, sai an mayar maka da martani. Ba ka je ka yi ƙarya, ka yi munafunci, ka samu da zaka ci ba, sai an mayar maka da martani. Dole sai an mayar maka. Mutumin kirki ko bai yi laifi ba ana jarraba shi, ballantana mutumin banza. Ka duba tarihin Annabi Yaƙub ka gani. Ya je ya siyo akuya, sai iyanka da iyanka. To ɗabi'a ne duk maƙotansa ya ɗiba musu, don duniya taɓawa ke yi. Kafin ka ci daɗi wani ya ci ya mutu, kai ma za ka ci ka mutu. Mu masu ƙananan shekarun nan ba mu ga Sardauna ba, labarin Sardauna muka ji. Mun zauna da Shek Abubakar Mahmud Gumi, Shek Ismail Idris, suka rasu suka bar mu. Mu ma za mu rasu mu bar wasu, wasu kuma labarin mu za a ba su. Haka take. Labarin wani aka baka, kai ma za a ba da labarin ka wani. Wani ya riga ya tafi ya bar, kai ma za ka tafi ka bar wani. Haka duniya take. Saboda haka da ya raba ranan, sai mata suka sai suka manta aka cinye naman nan, aka kawo masa, ya zauna shiru bai ci ba. Su sabai ba sa cin abinci su kaɗai, dubar ya fi saniyar nan kusa kusa. Sabai suka ce ba sa ƙoshi, manzala ce ku rinka ci da. To duk wannan Annabi ya ƙoƙari abin da ya faru shi ya faru da shi. Ka duba tarihi ka gani. Saboda ba fa laifi ba, amma ana so a nuna maka. Jibril ya sauko da ya ci abincin, ya ce ya kawo haka ranka a ɓace? Ya ce Allah ya ce in gaya maka zai jefa maka bala'i a cikin 'ya'yanka. Wannan bala'i ne suka kama Annabi Yusuf, suka aka yi ta artabun shi. To saboda haka babu duk wanda ya irin wannan sai an mai masa da martani. Kaga su annaba ba laifi suka yi ba, amma dan kai a nuna maka muhimmancin abu sai aka ce ga abin da ya faru da su. Allah ka tausaya mana. Ci gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني
Laisa awwal kitab, ba shi ne farkon littafi munazzil wanda aka saukar da shi min Allah daga Allah ba. Wa qad unzila, tabbat an saukar da kutubun littattafai, ja'at wanda suka zo, haka ne ko? Ja'at biha rusulu, haka ne, wanda manzanni suka zo da shi min qablihi kafin alqur'ani. Fa qala Allah ya ce wa laqad atayna Musa alkitaba, wallahi tabbas mun ba wa Annabi Musa littafin at-taura. Waye Musa? Tunda yau a karatu shi za mu fara, ya kamata mu san waye Musa. Shi Annabi Musa annabi ne wanda Allah ya zaɓe shi ya gwagwarmaya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu da ya kai shi gwagwarmaya. An haife shi a zamanin Fir'auna. Shi Fir'auna sunansa Fir'auna laƙabi ne na masarauta, sunansa Walidu bin Mus'ab. Kuma akwai wansa Qabus. Shi Qabus shekarunsa 500 kafin ya mutu, ya yi zamani da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya masa wa'azi, ya masa wa'azi ya musulunta ya shi Qabus. Sai da har Annabi Yusuf ya rasu ya bashi, sai da shekara 500 yana mulki ya mutu, Fir'auna ya gaje shi. Fir'auna da ya zo sai ya ɗora a kan zaluncinsa da kafircinsa, ya ɗora a kai. Wannan magana ka samu annubuwatu wal anbiya, za ka samu wannan magana da nake faɗa insha Allah. Saboda haka har ta kai Fir'auna ya kwanta bacci, sai ya ga wuta ta fito daga Baitul Maqdis, ta taho fadarsa, ta cinye mishi fada gaba ɗaya. Da ya tashi sai ya kamo bokaye, sai ya ce to shi ba ga abin da yake. Sai suka ce to za a aiki wani yaro zai sami zuciyar makiya. Sai ce to za a yi shi. Sai ya sa ya tattara 'ya'yan bani Isra'ila, mazansu da matansu da tsofaffinsu. Saboda azaba mace mai ciki har cikin yana zubewa. In aka aiki namiji sai a yanka shi, tsoho sai a masa azaba ya mutu. Har ta kai al'ummar Fir'auna suka ce masa, kashe fa bani Isra'ila da kake yi, in suka gama mutuwa ana kashe yara, mai ciki ya zube, tsoho ya mutu, to in suka mutu fa bala'i zai dawo kansu. Sai ce to wannan shekara a ta kashe yara, wani shekara a tsallaka. To wannan ya faru cikin shekarar da Allah ya hukunta abin da zai faru. Shekarar da ya ce a tsallaka, shekarar aka haifi Annabi Haruna. Shekarar da ake kisa, shekarar aka haifi Annabi Musa. Mahaifiyar Annabi Musa tana daga cikin matan da Fir'auna ya kange. Sai Jibril ya zo ya daki wajen, da ya daki waje sai ya balle, sai ya ce mata inan ya zo a siffar mutum. Da Jibril ya yi haka sai ya shafe musu idanu gaba ɗaya. Ya ce wuce, ba za su ganki ba, magana ma ba za su ji ba. Yana magana tana ji, su ba sa ji. Za ka ja da Allah waye gari? Sun zo ta ce sai mu a to baka san ko za ka mutu ba. Ai Allah shi ne mai cewa mu ba kai ba. Kul da irin wannan magana ba kyau. Bai isa yi ba, a to da Allah kake ja. Saboda haka Fir'auna ya faɗi wannan, Allah ce bari a nuna masa shi ƙaramin mahaukaci. Saboda haka ta tafi. Da ta tafi sai naƙuda ya kama ta. Da naƙuda ya kama ta sai ta aihu. Tana aihuwa sai Jibril ya bullo, sai ce ki je bakin gari za ki samu kafinta, ki ce i miki akwati. Ga maganar mu, kuma in ya ce me za ki, ki ce ɗanki za ki sa, kar ki ƙarya. Ya ce ban yaron ya riƙe shi. Ta tafi ta samu kafinta, ta ce ka mun akwati. Sai ce me za ki da shi? Sai ta ce zan sa ɗana ne namiji na aihu. Sai ce ina zuwa. Ashe SS ne na Fir'auna. Ka san hukuma suna kala-kala a ciki. Da ya tashi ya ce yana zuwa, sai ya tafi gun Fir'auna, an samo sabon labari da ɗumi-ɗuminsa. Yana zuwa sai Allah ya ɗauke mishi maganarsa. Yayi yayi magana ya kasa. Da ya fito daga fadar Fir'auna sai ya yi magana, sai ta dawo, aka dawo masa. Ya sake komawa aka ɗauke magana. Ya sake fitowa aka dawo masa da shi. Ya sake komawa aka ɗauke. Sai Hamana ya ce in ya sake zuwa kuma duka sai ya mutu. Sai ya haƙura. Sai ya haƙura. Ya dawo ya mata akwatin ta biya shi. Jibril ya bata kuɗi ta biya. Jibril ya zo ya bata wani auduga.
To lokacin da take naƙuda take aihuwa, sunan Musa, ka duba tafsirin Qurtubi, surati Ali Imran, magana Annabi Musa. Mu sunan ruwa ne da harshen su, sha sunan bishiya. Ta haifi Annabi Musa tsakanin ruwa da bishiya, sai aka ce Musha. Saboda haka sai aka ɗauke wa'innan ɗigo uku, sai aka ce Musa. Daga nan aka samu sunansa. Tsakanin an haife shi, bishiyoyi da ruwa, daga nan aka samu sunan Musa. A nan aka samu sunansa. Lokacin da ta haife shi an ta tafi ta kai shi ne abubuwan da ya faru ya faru na wannan artabu da aka yi, har SS ɗin Fir'aun ta sa shi suka gani masu aikinsa suka kai masa, ana buɗewa sai a gaban Asiya. Wa qalat qurratu ayni li wa lakum.
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Na'am. Kullum in za ka yi magana kar ka yi sharri. Kullum a rayuwarka. Kalmar da Asiya ta ce qurratu aini li wa lak, sai Allah ya ce na yafe miki. Ka duba annubuwatu wal anbiya. Malamai suka ce wa qala ba'duhum law qala fir'aun, da fir'aun ya ce qurratu aini li la hadahu Allah, da Allah ya shirya da shi ila islam zuwa ga musulunci. Kama hada Asiya, kamar da Allah ya shirya da Asiya, walakin rafada zalika, sai dai ya ki faɗan haka, sai ya faɗi sharri. Yana ganin sai ya ce zan yanka shi, sai ya ce qurratu aini li wa lakum la taqtulu, ta ce sanyin ido na ne da kai, kar ka kashe shi. Magana mai kyau yana sa Allah ya yafe maka. Kullum in za ka faɗi, faɗi gaskiya, in za ka faɗi, faɗi alkhairi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wani ya tambayi annabi ya ce kamar nasiha, manzo Allah ce kuf alayka hadha, riƙe harshen. Ya ce inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi, za a iya kama mu da abin da muke magana da shi. Manzo Allah ce wa sakalanka ummuka, da uwarka bata aife ka ba shi ya fi maka sauƙi da kamun wannan tambaya. Wa hal yakubbu nasu fin nar, shin ana kifa mutane a wuta saboda karan hancinsu ko kyan fuskarsu ko kabilarsu ko jikinsu? Illa bi hasaidi alsinatihim, sai dai da abin da harshen su ke girba na sharri shi ke jefa mutane a wuta. Kullum in za ka faɗi magana, faɗi alkhairi, kar ka yi wani sharri. In ka yi wani sharri, wala yahiqu makaru sayyi'u illa bi ahlihi, mummunan makirci baya komawa sai kan wanda ya shirya shi. Kullum in ka kula abin nan, kalmar da ta ce qurrata aini, sai Allah ya shirya da ita, sai aka ce an yafe mata. Saboda haka wannan shine Annabi Musa. Ya yi gwagwarmaya a gidan Fir'auna, in girma ya raine shi ba yadda zai yi. Har ta kai abin da ya faru ya faru, ya zama ya girma, aka yi ta artabu shi da shi. Malamai sun ce Fir'auna ya ɗauke shi iya wasa da shi, duk wannan abu saboda Asiya tana son shi, sai ya ɗauke shi yana wasa da shi, da ya ja gemun Fir'auna, sai da Fir'auna ya faɗi ta baya. Sai ya ce Asiya ta ce na ce wannan yaro shi zai kashe, ba ni wuƙa in kashe shi. Ta ce ba shi ba ne mai gida, ce shi ne. Ta ce to bari nuna maka wannan kalma da wasu masu ke cewa wai bai tabbata ba, ya tabbata. Kai dai in za ka yi tafsiri kar ka yi rena na gaban ka, tunda salafus salih sun faɗi haka, ya tabbata. Allah ne bai iya ba. Haka cewa ta ajiye wuta.
Salihu Abdulwahab da Alaramma Hafiz Yusuf Shaibu Sambo, da fatan Allah saka musu da alkhairi. Ana sanar da jama'a kamar yadda aka saba neman taimako. Yan agaji su zagaya ciki da waje a nemi taimako, a taimaka, a taimaka fi sabilillahi. Kuma Alhaji Abu Ma'azu Hassan Yariman Kashere, ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, ɗaya daga cikinsu jiya ya alkawari kuma ya cika, kuma har ya ƙara wa 'yan agaji ₦100,000 ma don su sha ruwa. Da fatan Allah ya kyakkyawan sakayya.
Amin.
Tunda 'yan takara suna da yawa, to sauran 'yan takarar ma Allah sa su yi takara. Allah ya taimaka.
Walaƙad atayna Musa alkitaba, tabbas mun ba wa Annabi Musa littafi at-Taurat, shine at-Taura, kussaha an keɓance ta ita at-Taura bi zikri da ambato littifaqil yahud, saboda ittifaqin Yahudawa wan nasara da nasara alal imani a bisa imani bi hada ita, wa bir rasuli da kuma manzo alladhi wanda unzilat ilaihi, wanda aka saukar masa zuwa gare shi, wa huwa Musa, shine Annabi Musa alaihi salam, kira da mutu Allah su tabbata gare shi. Sai Allah ya ce fala taku, kar ka kasance fi miryatin cikin kokonto, shakku shakku min liqa'ihi game da saduwa da Musa ko kuma saduwa da wannan littafi, shine kitabun wannan littafi, kitabun Musa, shine littafin Annabi Musa. Wakila aka ce Musa shi Musa kansa. Wa qad iltaqaya, tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi Musa sun haɗu lailatul Isra'i, daren da aka yi Isra'i da annabi sun haɗu da Annabi Musa. Waja'alnahu, muka sanya shi ai Musa, Annabi Musa, aw kitabi ko kuma wannan littafi, hudan shiriya, hadiyan mai shiyarwa li bani Isra'ila ga 'ya'yan annabi Yaqub, kama a daina ka kamar yadda muka baka hadal Qur'an, wannan alqur'ani ya Muhammad. Waja'alnaka, muka sanya ka, aw ja'alnahu ko kuma muka sanya alqur'ani hudan shiriya ne li ummatika ga al'ummanka almu'minina masu imani. Allah ya ce.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Haka ne ko? Waja'alna minhum, muka sanya daga cikin su ai bani Isra'ila ƴaƴan annabi Yaqub, a'immatan, muka sanya jagorori, bi tahqiqil hamzataini wa quri'a bi ibdal thaniya ya'un kenan aw qadat, shine ya haduna suna shirye da annasa mutane bi amrina da umarninmu, lamma sabaru yayin da suka yi haƙuri ala ittiba'i kitabihim a bisa bin littafinsu, wa ala dinihim da addininsu, wa ala bala'i da kuma musibu min aduwwihim daga maƙiyansu, bi fatahin lam. Ku duba wannan kalma, waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. In baka yi haƙuri ba ka yi shugabanci. Duk wanda bai haƙuri bai iya zama da mata. Sai ka ji ya auri mata 10 ko takwas ko tara ko biyar, bai da haƙuri. Dole sai ka yi haƙuri. In ka ji mace tana yawan ta fita wannan, ta fita wannan, ta auri wannan, ba ta da haƙuri. Yanzu 'yan siyasa ne suke zuwa sai bi ka har gida, aka maka labi ka har gida, ko shugaban wane ne, youth leader ko shugaban kalare, duk zai bi ka yana neman gwamna har gida. Ka zage shi, ka ɓace shi, in yana da rabo sai ya haƙuri, ka watsa mishi ƙasa ya haƙura, ya yi nan ya haƙura. Ran da ya haƙuri, ya haƙuri, ya hau kan kujerar ya shiga gwamnati house, sai kun zo ririri sai a ce ku bi protocol. Ko ba haka ba ne? Sai ku bi, ku dinga bin kujeru. Sai an zo kanku a ce daga nan mai gida ya gaji, ku tafi sai gobe. Ba kuma yadda za ka yi. Kuka sake zuwa gobe a ce ba za ku zo ba. Mun je wata jiha, Shek ya tura mu aiki, muna zuwa an kira mu za mu shiga, sai ga tsohon gwamnan ya zo. Sai aka shiga da gudu aka samu aka ce excellency wane ya zo. Sai ce to ya bi layi mana. Sai da ya bi layi. Muna gaba da shi. Sai da ya bi layi shi ma. Ba ka jagoranci sai ka yi haƙuri. In ka ji an ce malam sai ka yi haƙuri. In ka ji an ce shek sai ka yi haƙuri. In ka ji an ce alarama sai ka yi haƙuri. In ka ji an ce doctor, professor, soja, ɗan sanda, wane ne, mara haƙuri ya je soja ya gudu yake yi. Ba zai yi ba, in ya ga wahala ya gudu. Mara haƙuri ya zama ɗan sanda ya tafi training na boko sai ya mutu. Bai haƙuri ba. Saboda haka duniyan nan ba ka samun sai ka yi haƙuri. Wannan uniform namu na agaji da kuke gani, ba ka yi haƙuri ba ka yi sawa.
Bayan sallar isha sai ya ga ya kutu kutu, wani igiyan ya tsinke, wani babu abin da ya same shi, wani saura kaɗan. Kullum haka. Ranar da sai ce kai bai kamata ya yi nauyin baki ba, sai ya tambaye shi. Ya ce bawan Allah ce na, ya ce ina kake zuwa da su zuwa ka fita, sai bayan isha sai ka dawo. Sai ya dariya, ya yi dariya, ya ɗaga kafa sai buga. Sai ce ka ga shedan Iblis? Ya ce shi ne. Ya ce kai ne shedan? Ya ce shi ne. Ya ce tashi. Ya ce me kake da igiyar da sai ɗauko? Ya ce ka ga wannan babu abin da ya same shi, in na je na samu ana wa'azi a nan, ko ƴan agaji na mitin, ko ƴan kwamiti na mitin, ko wajen wa'azi na haka, sai wani kawai ya sa wani ya taka ka, ko ne ya ɗan matse ka, ba ka lokaci ko ba zan ba. Kai wa kanka. Ya ce in na zo na samu, in ya zo ya samu ana aikin alkhairi, sai isa maka igiyar, sai ce fa an tsane ka. Na ajiye musu yin su. Na daina zuwa yin kwamitin, na daina wa'azi, ya daina kaza, shugabanci, in kai mutum ya ce na ajiye shugabanci, to ya faɗi. Na tuɓe musu uniform ɗin na ajiye. Ya ce to sai duk wanda ka ja faɗi haka, igiyar nake sa masa in ja shi sai in zo ajiye shi a bakin wuta. Ya ce wannan shi ne igiyar, ba abin da ya same shi. Ya ce wannan kuma da kaga ya tsinke, in ya sa mai imani sai ya ja, ya sa wani ya fitine ka, ya tsane ka, ka rasa yadda za ka yi. Jarabawa ne, wajen ana ba'dukum li ba'din fitina, atasbirun wa kana rabbuka basira. Sai ya tsane ka haka kawai ba abin da ka masa. Kai kuma dan Allah kake, sai ka ci gaba da yi. In ka ja ya ja, ya ce in dan Allah nake ina nan, sai ya tsinke, sai ya ce ya fi ƙarfinsa. Ya ce wannan da ya kusa tsinkewa kuma sai ya dai yi haƙuri, ya ce ina nan dai yadda za su yi ina nan. A yi dai wata ya ce kai na haƙura. Ya ce sai ya ja sai ya kashi bakin wuta ya ji shi. Sai ce Allah ya tsare mu. Ya ce a ba za ka ce Allah ya tsare, ka ce ina igiyar ba. Sai ya tuno masa igiyar, sai ya nuna mishi ranar da ya jawo shi da lokacin da ya jawo shi. Ya ce ai nan da na ɗauko ka da ka daina aiki daga nan sai wuta. Zama da mutane ya fi sallah lada, in baka sani ba. Yanzu ka yi sallar isha'i sai yanzu za ka yi sallah ba sai asuba ba. Cikin daren nan sai wani ya dame ka, ko a cikin nan sai wani ya dame ka. In baka yi haƙuri ba sai ka yi abin da za ka ɓata imanin. Saboda haka zama da mutane ya fi komai wahala. Sai sa Allah ya ce mun ɗauki sashi mun sanya fitina ga sashi. In ban da fitina ga sashi, kai ne fa da mace kuna waya, har in kuna waya kuɗi ya ƙare, wani har bashi yake ma MTN ya loda, ya sake kiranta, ya sake ƙarewa, ya sake neman wani ya ƙara. In ya zo suka yi hira sai ta raka, sai ya raka ta. Ba a so a rabu. Amma haka zai ka ji ana cewa ɗan iska tana ba ni ba. Ko ba ka ba ne? Wani ma ka ji ce ya mare ta. Wani ka ji ce ya sake ta. Ko ba haka ba ne? Ba ya haƙuri ba. To saboda haka kullum ka kai jagoranci, in ka ji an ce shugaban ƙasa ba ƙaramin wahala ya sha ba, gwamna ba ƙaramin wahala ya sha ba, ɗan majalisa, sanata ne ko ɗan majalisa tarayya ko ciyaman ko me, ko shugabannin kasuwanni da kake ganin su, su suka san irin wahalar da suka sha kafin zo kai, kuma da abin da suke sha a kai. Wani haka kawai zai zo maka Allah da kai, ya ta maka sharri duk inda ya zo na ya kauce. Me na maka wani? Haka kawai ya tsane ka, jarabawa ce, ya za ka yi? Haka bai faru da Annabi Musa ba, ya dame shi, ya dame shi, ya ce Allah ka halaka shi. Annabi Musa Allah ya ce masa kai ba annabi na ne, ya ce Allah ka halaka shi, Allah ya ce na halaka shi. Bayan wata ɗaya Annabi Musa ya dawo ya same shi. Ya zo ya same shi. Ka duba tawilul mukhtaliful hadis zaka samu wannan. Annabi Musa ya same shi a gindin bishiya ya haka. Shi kadai Annabi Musa ya gan shi sai da ransa ya tashi. Ya ce Allah na ce ka halaka wannan bawa naka, ba ka halaka shi ba. Allah ya ce ana halaka shi Musa. Ya ce gashi ne yana kallo. Sai Allah ya ce fakartuhu. Na jefa masa talauci. Tunda na jefa masa talauci na kashe shi. Ilimin na zare masa albarka, abin da yake da hannunsa na karɓe. Jama'an da yake da shi na kore su. Na ajiye shi ne a nan ina ladabtar da shi kafin ya zo ya same ka. Ya ce ba kai ba Musa, duk wanda yake aiki irin naka, wani ya sa shi a gaba, in ya masa irin wannan addu'a zan masa haka. Sai sa ba a so malami mai aikin Allah abu kankani ka riƙa tsine mutum. Wani sahabi, ka duba al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alayhi shaykhani, ya siyo ya kusa da alayyahu, sun zo za su sallah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na la'asar, ya ajiye, sai akuya ta zo ta ci. Shi kuma bai da kuɗi, ya zo ya ce shegiya tsinanniya, sai manzo Allah ya ce a'udhu billahi, in kun yanka kar a ci. Saboda Nusaiba ta zo ta dake su da kafa, ta ce sai na Abubakar ga manzo Allah ya suma, dan mata ba sa taɓa shi. Da ya farfaɗo aka masa jinya, in yayi ruku ya ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai ce Allah ka tsine ma wani da wani da wani su Safwan. Allah turo Jibril ya ce laysa laka min al-amri shay, al'amarin baya wajen kar ka sake zagin su, ai kar ka sake la'antar su. In ma ya tuba alaihim, ko Allah ya karɓi tuban su, aw yu'adhibahum, ko ya musu azaba, fa innahum zalimun. Sun dai zalunci dan sun dake ka akan kana kira zuwa ga gaskiya. Daga nan aka ce wannan addu'a da kake musu, sai aka saukar masa da Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika, aka ce ka dinga yin ta a sallar asuba har tashin kiyama. Ka duba ƙarƙashin wannan aya, tafsirin Ibnu Kasir, tafsirin Qurtubi, a yanzu nan kana shi ka buɗe. Sai ka samu wani wawa jahili sai ce wai yin alkunuti da asuba bid'a ne. Kaga bai karatu ba, jahili murakkab. Abinda ake da asuba sunna, ka je ka duba ka gani. Wai bid'a ce. Allah ya sauka. Allah ya ce ina ne na wa kanu sun kasance bi ayatina, game da ayoyin a Tauratu, a Taura, yu'minuna, suna yadda da ita, ayyuminuna, suna imani, wa ya'maluna, suna aiki, bima fiha, da abin da ke ciki. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun saurari tafsiri daga bakin Sheikh Musa Salihu Al-Farhan, Arama Hafiz Yusuf Shu'aibu Sambo, da fata Allah saka masa da alkhairi. Har yanzu ana ƙara sanar da mutane cewa Sheikh tafsirin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ana sawa a Arewa ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1, wanda ya ɗauki nauyi kuma shine Honorable Muhammad Hassan Barayan Dutse. Sannan ana sanyawa a Progress da ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 9:30, wanda ya ɗauki nauyi shine Honorable Alhaji Habu Ma'azu Yariman Kashere.
Siratal